Sakonnin malaman addinin Musulunci na ci gaba da yawaita game da batun muƙabala da Malam Lawan Abubakar tun bayan da wasu matasa suka ce sun gabatar da zanga-zanga a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano da nufin wato neman gwamnatin jihar ta hukunta Sheikh Lawan Abubakar kamar kalaman da suka ce batanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda yake hujjoji sun yawaita daga ɓangaren malamai kan ingancin abin da malam ya faɗi cewa hadisan da ake alakanta Annabi na cewa an haife shi da shayi ko da kwalli ba su inganta ba. Haka zalika bayanuwar maganganun malaman ɗarikar Tijjaniya ta da Alkarmawi da Sheikh Mansur Kaduna waɗanda aka ji a fili suna batanci ga Annabi, suna siffanta shi da wasu halittu waɗanda ba masu daraja ba, wanda aka yake nufin batanci a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kiran da aka rinka yi musu su je da hankalinsu kan waɗannan idan da gaske suke, shiru kake ji. Babu wasu bayanai da suke fita daga wajen su waɗanda suke nuna cewa sun damu da waɗancan kalamai da batanci. Kawai sun yi tarkizi sun haɗa hankalinsu a waje da shine sashen Malam Lawan Abubakar. Me yasa suka fi damuwa da batun Malam Lawan Abubakar? Shin in kishin Annabi ne, ko da mahaifinsu ne, ko da shehinsu ne, batanci ba za su far masa ba? Me yasa suka taƙaice kansu akan Malam Lawan? Amsa tana cikin bangaranci da mugun nufi a ƙarƙashin buƙatar dama asali ba kare janibin Annabi aka tasamma ba. Wanda yana ƙarfafa cewa ƙazafi suka nufaci masa, musamman sun rasa kowane irin dalili mai ƙarfi da za su iya su kasa da shi. To ga dalili mara mai ƙarfin ya bayyana, amma sun yarda su karkata zuwa gare shi, har yanzu suna bayan shubha su game da dalilin musulmi rauni akan Malam Lawan. Kaga kenan al'amarin tsana ce, ba wai san Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ne ba.
Wasu rashin bawa ƙadiyar hankali su saurare shi, to wannan shi ya sa su cikin ruɗu da hargowa da hayaniya. Shine maganan da Sheikh Lawan Abubakar Turayim ɗin nan yayi. Idan za ka yi adalci ka saurari maganar, to za ka ga babu dalilin da zai sa a yi wannan yama ɗiɗiɗin, za ka ga babu dalilin da zai sa a yi wannan hayaniyar da hargowar, har da tunanin cewar an yi zanga-zanga a kai, an kai abin gidan gwamnati. Adalcin da za ka yi shine ka saurari maganar. Magana yake, idan dai kana da imani, ji kalmar, in dai kana da imani, ko da manzan Allah bai zo da mu'jiza ba, to ka tabbatar annabin Allah ne, kuma ka tabbatar mai daraja ne gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko da bai zo da mu'jiza ba. Ballantana kuma ya zo ma da mu'jiza ko? Kuma daga cikin mu'jizan akwai Alqur'ani. Yace kuma duk wani yaban da zaka yi masa, baka isa ka kai maganan da Allah ya faɗa a kansa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba wani yaban da zaka yi ka cimma wannan aya. Haka kuma babu wani yaban da zaka yi ka kai faɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya akansa, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani yabo da kai zaka kirkiro ya kai wannan? Babu. Me laifin wannan magana? Sannan ya sake ce kuma ana magana cewar an haife shi da kaciya, an haife shi da kwalli. Ya ce fa bayanan da aka yi akan an haife shi da kaciya ko kwalli, to dukkanin maganan da aka yi ba su inganta ba, ba su inganta ba. Duk jawaban da aka yi na cewar an haife shi da kaciya babu inganci, ba hadisi ingantacce a kai. Kuma ma lura da kyau, ai abubuwa ne guda biyu, ko mu'jiza ko karama. Mu'jiza Allah na bawa annabawa, bayan annabin babu wanda za a bashi wani abin sai annabi. Karama Allah yana ba da manyan bayin Allah, mutanen kirki, banda su ba wanda ake bawa. Yace to ko haifan mutum da kaciya, akan ma haifi, inda zaka hira da ungozo masu karɓan haihuwa, to koyaushe zaka samu labarin wanda aka haife shi da kaciya, ba ma cikin musulmai ba, har cikin waɗanda ba musulmai ba, har cikin arna ana haifan su babu kaciya, ai da kaciya, an haife su da kaciya. Da wannan abun karama ne wanda aka keɓance manzon Allah da shi, to da ba a haifi waɗanda ma ba musulmai da wannan ɗabi'ar. Menene laifin wannan? Danganta cewar an haife shi da kaciyan, sai a ce ba haka ba ne. Me hujja? Suka ce akwai, to a ce dalilin bai inganta ba a ilimi, bai inganta ba. Kakansa shi mai suna yayi bayani, ko ya sa masa suna, ya yanka masa rago, ko aka dafa abinci a bisa ɗabi'arsu da al'adarsu Laraba. Kuma dukkanin malamai su yi magana lallai hadisan ba su inganta ba. Yanzu ya laifi nan. Sannan kuma haka abin da ya shafi kwalli, halitta ce da Allah maɗaukakin sarki ke ma wanda ya ga dama, ba karama ba ce, ba mu'jiza ba ce, kuma ma bai inganta ba a danganta manzon Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba ma cikin mutum ba, har dabbobi akan same su da kwalli. Da karama ce ba za a danganta dabba da shi ba, ba za a kai, ba za a yi dabba da shi ba, ba za a haifi dabba da shi misali. Haka ma raguwan al'umma. A halitta ce na ɗabi'a na Allah subhanahu wataala, ya ga dama ya yi wancan, ya ga dama ya yi wancan. Wanda wannan maganan ma na kwalle din ya mafi wancan rauni. Dan Allah ya adalci a cikin wannan magana, menene illar? An danganta wani abu ne zuwa ga annabi wanda annabin bai da wannan abu, sai ya ce bai inganta ba. A cire shi a baro manzon Allah da abin da ya inganta. Bai da bukatan a masa kakale, bai da bukatan a kirkiro wani abu a danganta zuwa gare sallallahu alaihi wa sallam. Ya wadatu da ingantattun hadisin da ya magana da abin da alqur'ani magana akan sa. Ba bukatan kai magana ko ne magana akan wannan ma sifa ce ta in kirkiro ko kai ka kirkiro ko wani kirkiro ko shi kai kirkiro, ba bukatan wannan. Da Allah kan wannan sai a zanga zanga kan wannan, inda da hankali da sanin ya kamata da hangen nesa, ai bai kamata a yi zanga zanga akan wannan ba. Da kace babu, shi da ya ce babu, kai sai ka ce akwai, sai ka zo ka karanta. Da ya ce bai inganta ba, kai sai ka ce ya inganta, sai ka zo ka karanta. Ai littafi ne, karatu ne, ilimi ne. Saboda haka maganganu na kaciyan manzon Allah da aka yi mataki ɗaya, biyu, uku da Ibn al-Qayyim ya kawo, to maganan an haife shi da kaciya din bai inganta ba. Shi ma haka Ibn al-Qayyim din ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, wanda littafi ne kowa cikin mun yana da shi, ka je ka duba za ka gan shi. Kuma a farko farkon littafin ba sai ka yi nisa ba, za ka ga bayanan. To wannan sai sa a tashi da hayaniya da zanga-zanga. To amma kuma gwamnati ita mai hankali ne, idan shi mai zanga-zanga ba shi da hankali, ba shi da hangen nesa, to ita kuma gwamnati mai hankali ce, ai tana da hankali, ta sa abin da take, kuma haka ba za ta yi amfani da ƙwarewarta da hankalinta wajen bibiyan wannan al'amari din, saboda tabbatar da abin da yake tabbata tabbatar da shi. Sannan kuma malamai na sunna Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi maganganu da dama rututu, ko ina ka buɗe zaka ji magana na ilimi kuma da kuma abin da aka dogara kuma da hujja. Yanzu abin da ake jira ake buƙata shine waɗannan ɗin da kuka kai takarda kuka ce akwai shi, to so ake yanzu a haɗa su, sai ku buɗe shi ma ya buɗe, an kashe fitina. Allah ya saka malaman suna da alkhairi. Idan dai malami na sunna bai zama mai san manzan Allah ba, ta yaya dan bid'a zai san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ba gaskiya bace ka ce wai ahli sunna bai san manzan Allah, ƙarya ce wallahi. Aslan ma shine mai kaunan annabi, shine masoyin manzan Allah na gaske. Kai ko dan bid'a naka na gangan ne. Mai ƙaunar annabi na gaske shine ahli sunna dan izala din. Komai nasa mai annabi ce, mai gidansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin abincinsa, shan ruwansa, sanya tufafinsa, aurensa, tarbiyyansa, karatunsa, yaya manzan Allah yana ƙoƙarin ya kwaikwaye shi. Kai ko sai ka jira shehi fa, mataki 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 mataki, daga wancan shehi zuwa wancan shehi. Ta yaya za ka yi maganar ribaci magana kai ne mai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a haƙiƙa ne kuma kai ne maki manzan Allah ne? Duk inda dan bid'a yake wallahi maki manzan Allah ne, saboda babu inda za ka yi bid'a sai ka kauda sunna a gurin, sannan bid'a ya samu gindin zama. Wallahi ina ga maka haka abin yake, kuma su ma sun san haka, sun sani sarai. Sannan idan ka koma ɓangare guda, yan bid'an dan Allah ba su ne suke cewa duk ran da kaga shehin ka kaga annabi ba? Kana ganin shehin ka kaga manzan Allah. Da Allah gaskiya ne? In kaga katar raƙumi to kaga manzan Allah ya fara tajalli. Da Allah gaskiya ne? Su ne fa a garin nan suka ce da annabi Muhammadu wanda kabarinsa ke Madina zai dawo duniya, in bi biya ma shehin su ba sai sun taka wuyansa. A garin nan aka yi magana. Yan bid'a a garin nan suka yi magana. Akwai kin annabi da ya wuce wannan? Su ne fa suka ce annabi hankaka, daga cikin fawasik na dabbobi fasikai, to hankaka na ciki da annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne suka ce saman nan da kake kallanta, girman saman nan duka to kan annabi ne, ƙasa kuma nan duk girman ƙasa kafan annabi ne, rana zatin annabi ne, wata hasken annabi ne, Taurari sunayen annabi ne, mafita rana goshin annabi ne, mafaɗa rana ƙeyan annabi ne. Da Allah wannan gaskiya ne? Su ne fa suka ce ko da annabi ya hana, wallahi sai sun yi. Annabi suka ce ko da annabin ya hana maulidi sai sun yi. Kuma wannan ƙauna ce? Sai wanda abin da aka danganta zuwa gare shi babu asali, sai ka zo kuma ka ce masa wai shi ne bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda san zuciya. San zuciya ce wannan. Kuma abu na gaba, dalilan da su sa su haka daga cikin su a ɓangaren abin da ya shafi hujja, sun kasa kare kansu ta fuskan hujja. Shi ma lallan Allah saka mishi da alkhairi, shi kadai ya tinkari yan Tijjaniya, ya ma sa littafin su Jawahirul Ma'ani yana karanta wanda yake cike da kafirci. Ya tinkari yan Kalakato, ya tinkari yan Shi'a shi kadai, kuma dukkan su sun kasa kare kansu da hujja Alqur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baraka ake neman duk yadda za a yi a muzanta dan a daina karanta Jawahirul Ma'ani, a tada hayaniya da hargowa. Kan lura da kyau bai wuce wannan malam. Amma da kuce batanci, muna nan muna jira a fito da dalilan, a fito da su, ko kira shi a zauna da shi. Saboda haka dukkanin abin da mutum zaka yi, ka ji tsoron Allah, kai kaɗai zaka kwanta a kabarinka, kuma duk abin da ka sai an tambaye ka a kansa. Duk abin da zaka yi sai an tambaye ka a kansa. Duk inda ka samu masallaci na Ahlus Sunna na Izala, ma'ana Alqur'ani ake karanta ko tafsiri ko hadisai Bukhari da Muslim, ko baka ba, ko sira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko littafai na tauhidi. Kuma in an yi littafi dan a karanta ne, sai mai karantawa kuma kana jin haushin me yasa yake karantawa, to me yasa aka yi littafin? Mu dukkanin littafai duka da ka sani na Ahlus Sunna kowa zai karanta, mun ba da dama da littafin tauhidi, tafsiri, hadisai, duk inda za a je a buɗe a karanta mun gansu. Kai ma ka daina damuwa sadda ake karanta naka. Sannan kuma matasa Ahlus Sunna, wannan ya ƙara haskaka wani abu. Ka san wanda zai ce maka ko annabi ya hana abu sai sun yi, makin annabi ne wannan. Wanda zai ce maka da annabi zai dawo duniya in bai biya wa shi su sai sun taka wuyansa, makin annabi ne wannan. To suna faɗan wannan magana daga yanzu Ahlus Sunna ku rubuta takarda ku kai, kuma ku kai koki a kansu, a zo a zauna su nuna inda wannan magana yake, suna inda magana yake. Addini ba naka ba ne, ba na Allah ne. Ya aiko manzon Allah da ne karantar da addini sallallahu alaihi wa sallam. In ana karatu daga magariba zuwa isha da aka karanta hadisi, hadisi nawa kake tsammanin za a karanta? Duk su da aka ce annabi sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. To su fa littafin sai dai labari, sai mafarki, sai hira har a gama. To da ka ji tsoron Allah. Nasiha da nake wa ɓangaren yan bid'a, su ji tsoron Allah akan wannan abu.
Kuma yanzu aka zo media aka yi ta yaɗawa wai an hana shi karatu, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce. Ba gaskiya ba ce. Na farko ma waye zai hana karatu? Ai shura ba kotu ba ce. Kuma ka fito kai karatu wannan fundamental right ne, fundamental right ne, kuma ba haka aka tsara ba. Saboda muna garin dokar jiya ba na gari, sai na kira ɗaya daga ciki, na ce an ce kun ce kaza, ya ce a'a. Ya ce a ita wannan magana ce da ake dambarwa da ita a kansa, ita aka hana shi magana a kanta. Shi ma kuma abin da ya faru wannan gaya mun shine mutane ne irin kun ga ana ta sako a karatuttukan Malam Lawan na baya, an gane? To kawai sai aka ce ai yanzu ma yana karatu, sai aka ce to an hana shi tattauna wannan matsalar, amma zai ci gaba da karatuttukan, sai zai ci gaba da tafsiri da Umdatul Ahkam da Riyadus Salihina da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Eh mana, in yana so zai ci gaba ya kayansa ya karanta da Jawahirul Ma'ani. Ni abin da ke damuna da wannan Jawahirul Ma'ani, me yasa wai zai tayar da hankali? Ku kuka rubuta da hannunku, kuka ce littafin ku ne, sannan kuka ɓoye. Me yasa kuka ɓoye? Zai wala ka samu majalisin za a ce ga wani shehin ɗariƙa ya sa littafin Jawahirul Ma'ani na karantarwa, sai dai a ɓoye.
Na taɓa yin wata makaranta, kullum daga ƙarfe 6 zuwa 7 shi ake karantawa. Malamin namu in muka zo zai ce Ishaqa ya ce kai mahajubi ne, wannan karatun babu kai. Muna gane ha? To da kaga ni a gaina in na rubuta littafi zan ji daɗi ma in ga ana karantar da shi, don na san zan samu lada. To amma ko kun rubuta littafi kuma ba ku so a karanta? Me yasa ba ku so a karanta? To da haka dai in uwa sani ba wai an hana shi karatu ba ne. A wannan matsalar dai an hana ya tattauna ta. Ya shiru har sai an gama abin da za a yi. Yau da haka a shiru sai a jira abin da za a yi. Shi ka san irin wannan ma'araka in ta faru, to ana ke kwashe wa 'yan ɗariƙa mutane. Yanzu ba sun gama zaga gari da cewa an taɓa daraja annabi ba, an yi su'ul adabi. Wallahi ba wanda ya kai 'yan ɗariƙa rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. Amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane. Na lissafa da nace a cikin su aka samu wani yaro a Sharifai, har rushe gidansu aka yi, ya faɗi maganganu marasa kyau akan annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu wani saboda tsabagen ɗariƙanci ma ya tashi daga Abdullahi kuma Abdul Inyas. Ya ce akan Inyas zai yi wa manzon Allah kaza kaza. Na san za ku tuno maganar. A cikin su aka samu mutumin da ana magana akan maulidi ya ce su a wajensu alhurmatu aula min ta'a, da ko manzon Allah ce kasi maulidi sai sun yi. Kaga wannan reni ne. A cikin su aka samu mutumin da ya kalli salatul Ibrahimiyya ya ce wai salatul fati ta fi shi gaba ma take da salatul Ibrahimiyya. Manzon Allah ya zo da abu, wani gama garin mutum ya zo da abu, kuma ka ce wai na annabi shine a ƙasa, na wancan mutumin shine a sama. Wannan kafirci ne. Annabawa duka abin da suka zo da shi bai kai abin da manzan Allah ya zo da shi shi kaɗai ba. Duk wannan a cikinsa aka samu. A cikinsa za ka samu wanda ya zo siffanta annabi sallama da raƙumi. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta annabi da hankaka. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta sama kan annabi ne, kaza na annabi ne, kaza na, duk a cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Shehu Barhama Allah ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar afwan afwan ya Barhama, wanda kafirci ne a cikinta. Wai mutanen da suke da ire-iren kashin nan a jiki, wasu suke nuna cewa wai suna son annabi. Na rantse da Allah ba sa son shi. Da suna son shi da ba za su yi wannan abun ba. Renin wayo ne ma. Yanzu abin da zai kama ki, akwai waɗansu matasa marasa kunya a Bauchi. Ana fito da maganar Malam Lawan sai ga sun zo sun yi lacca. Amma an fito da magana Alkarmawi kuma sun yi shiru. Wannan ba munafunci ba ne? Munafunci ne wannan. Munafunci ne, tsantsar munafunci. Su dai sun kafa kansu su zagi Malam Ja'far, su zagi Albani, su zagi Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, zagi kaza. Kun san me yasa suke haka? To ɗabi'a ce, barin ga muku, tun muna yara mun gane. Duk mutumin da ka ga in an tashi faɗa baya kula sa'ansa, to matsoraci ne. Dan ya san wanda ya girme shi ba zai tsaya mai dukan tsiya ba. Amma in ya taɓa sa'ansa, to wannan sa'an nasu zai mai dukan tsiya. Shi yasa ba zai tare shi ba dan kai mai dariya a cikin mutane. Yaran ba abin da suka karanta ba, abin da suka sani. Amma sai wani mutum ya zo ya magana, zan yi magana akan wane ba dan ya kai ne magana da shi ba, ka ji wata ƙarya. To mu ba ruwan mu, koyo aka haife ka, inda zaka taɓa addini za mu tattauna da kai. Kawai abin da mu iya ba shine cin mutunci. Mutum ga ya su zagi Ibnu Taymiyya, su zagi su abin da suka ɗauka suka kasa gane mu da su ba ɗaya ba ne. Ne dan kai sati kana zagin Ibnu Taymiyya na ranar kai. Za zan yi kawai mutum tafiya ta, ka ci gaba da zagin sa. To me yasa nake ambata Ibnu Taymiyya? Saboda yayi abin arziki a iya fahimta ta, shi yasa ne yadda da shi. Zagi kuma da kake mai da cin mutunci, ka je can za ku gama a gaban Allah. Mai yiwa ladan ka ne ma yawa kake ganin ladan zai hana ka shiga aljanna sai ka rage, shi yasa ake zagin mutane. Amma tattaunawar addini ina cin mutunci a ciki? Kawai ya halatta ne da bai halatta ba.
Wannan sunna ne, wannan biɗa ne. Me kai sai na cima mutunci? Me kai sai na zage ka? Me na zagi a ciki? Ma na abu na zagi a ciki. Amma za ga duk dan biɗa in zai zagi ahlus sunna, in zai yi ahlus sunna raddi, to zai yi zagi, saboda ba za su iya raddi da aya da hadisi ba. Yanzu a cikin fa'in ɗariƙan nan anan aka samu wani saboda tsabagen taɓewa a ƙoƙarin sa nuna cewa dole salatin fati ta fi alƙur'ani. Na farko dai an tambaye shi, ya fito shi da kansa ya ce ba inda aka taɓa cewa salatul fati ta fi alƙur'ani. Kuma sai ga shi 'yan jarida suna mai tambaya, ko wani abin nan yana mai tambaya, an ce shehuwa ne ya ce salatul fati ta fi alƙur'ani, shin ya faɗa? Ya ce eh ya faɗa. Kuma da ya ce ba faɗa ba, kuma ya zo ya ce an faɗa. Kaga tufka da walwala. To yana ƙoƙarin fa ya nuna cewa lalle salatul fati ta fi alƙur'ani. Sai je samo allo kawai sai ya rubuta ash-shaytanu, ya rubuta Allahu, ya rubuta ash-shaytanu. Ya faɗa hadisin Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗa hadisin ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya taba hadisin Tirmidhi shine yawa shine mai lada 10, cewa duk wanda ya karanta alqur'ani da harafi ɗaya Allah zai bashi lada 10. Manzo Allah ya ce wala aqulu lakum alif lam mim harfun, ban ce muku alif lam mim harfi ba ne, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kaga kenan in kace alif lam mim kana da kyakkyawan aiki guda na 30. To yana so ya nuna bambanci na salatul fati da alqur'ani. Sai ya ce yanzu Allah harufa guda huɗu ne a jikinsa, kaga alif da lam da lam da ha'un, ka guda huɗu ne. Manzo Allah ya ce in ka karanta alqur'ani Allah zai baka lada 10 a dan harafi guda ɗaya. Kaga in ka ce Allahu lada nawa gare ka? 40. Sai ce kuma ash-shaytanu harfa guda bakwai ne, alifun lamun shinun ya'un, sai ta'un sai alifun sai nunun. Nan ka ce ash-shaytanu alqur'ani nan kuma kana da lada guda nawa? 70. Sai ce kun ga shaydan yafi Allahu kenan. Dan Allah inda mutum ba ƙwaya ya sha ba ya zai wannan tamu. Harafin shaidan da za ka karanta ka samu lada a Qur'ani ba dan ya zo a Qur'ani ban a wani guri da za ka samu lada. Harafin Allah ka karanta harafin Allahu ba a cikin Alqur'ani ba, ko a ina karanta akwai lada ko babu? Ya zo hada. Kuma yanzu kaga misalin sa abin da yake nuna salatul fati shaidanci ne, Alqur'ani kuma na Allah ne. Eh mana abin da yana kaga salatul fati shaidanci ne, haka yana misalin sa. Sannan shi kuma Qur'ani na Allah ne. Haka zan fahimta. Kuma dama Allah haka ne ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma kalam Allah. To dan Allah zuwa yaji wannan tunanin. To duk waɗanda suke da wannan wai su ne masu san annabi. Ni wallahi abu mamaki ke bani. Su a duniya Allah ya jarrabe su. A duniya Allah ya jarrabe su ba wanda suka tsana sai ahlus sunna. Me yasa suka tsana ahlus sunna? Saboda a da in ga cuwacuwar da suke da wannan harkar zaka sha mamaki kafin zuwan izala. Dan da izala Allah bai kawo izala ba da yanzu ba san halin da ake ciki ba a ƙasar nan. Amma yanzu mun tilasta musu ko shehin ɗariƙa ne zai magana sai ya ce a cikin wani hadisi ingantacce. Ya san yanzu ba komai zai kawo karɓa ba. Ya san ba komai zai kawo karɓa ba sai ka kawo tsabtataccen addini. Shi sa duk inda za gansu neman faɗa suke. Su je san su kona masallaci da makaranta, su je nan su yani haka shine aikin su. To amma kai da kake da aya kake da hadisi na kai na rigima. Ba rigima. Kuma na rantse ma da Allah sun san cewa Malam Lawan Triumph bai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kazafi ne kawai da sharri. Ina da wani littafin tafsiri, wani tafsirul Qur'an al-Azim. Ba na Ibn Kathir ba. Na Sakhawi. Idan ka je kisar Annabi Shu'aib sai ya faɗo wata magana. Ya ce ana cewa makaho ne sai idan sai buɗe, ya ƙara makancewa sai idan sai buɗe. Shi Annabi Shu'aib. To shi as-Sakhawi sai yake cewa ai wannan ba mu'jiza ba ce, domin ya hakan yana iya faruwa Ga wata jama'a, waɗansu mutane daga cikin musulmi, kuma yana faruwa daga wasu mutane daga cikin arna. Yanzu kawai sai ka zo ka ce wannan Asakawiya ya kamanta Annabi Shu'aibu da arna? Ya faɗa abin da ke faruwa ne. Mallam da ya zo sai da ya ce babu hadisin cewa an haifa annabi da shayi, bai inganta ba, ko ba shi ya faɗa ba? Karanta littafin Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, ka karanta littafin Al-La'ali Al-Masnu'a fil Ahadith Al-Mawdu'a da irin Zadil Ma'ad, bai inganta ba. Haka an haife shi idansa da kwalli, bai inganta ba. Yace kuma ita mu'ujiza ba a ce mata mu'ujiza ko karama in ya zama gama gari. Za a iya samun arna da su, za a iya samun kaza da su, za a iya samun kaza da su. Yace duba tumakai ma ana haifar su da haka. Bayan ya kore annabi, duba ka tambayi ungozoma, hatta arna ana haifar su da haka. Me yasa ya faɗi wannan irin waccan magana ta Imamu Sakawi? Bayan ta ya faɗa ba, amma saboda gaba da ƙiyayya kawai suka zo suka sa shi a gaba. Wai saboda tsabagen zalunci ma wai kira suke mai hukuncin da aka gabar. Ka zo nauka. Wato su za su kawo ƙara, su za su faɗi hukuncin da za a yi. Ai dan bida, ai dan bida dillalan shari.
Wancan masallacin da suka rufe har yanzu ba a magana.
Na kaga dole ɗan adam ya san me yake yi a addini. Shi sa mu ba ma kyamar ka ce mana yan izala, dan mu yan izala ne. Ba ma kyamar ka ce mana salafiya, ba ma kyamar ka ce mana Ahlus sunna, duk sunan mu ne. Kai ga dama ma ka ce mana gaba ɗayan mu a gidan gumu muka taso, mu yayan gumu ne, ba shi ne asali ba, to mu yayansa ne. Da dai irin wannan addinin na ƙarya, duk yadda za su ci mutuncin annabi sallallahu, wallahi in dai su suka ci wannan yanzu ba na gani suna ta bashi uzuri, ai ce waye a mafarki.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.